Ina godiya ga Allah da Allah ya kawo mana shugaban APC sabuwa Katakau, mai girma Hajiya Dr. Hafsat Ɗanladi, wanda ita ce halittaccen zaɓaɓɓen shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa, wanda jam'iyya ta APC ta tauye mata haƙƙi bayan an ta nemi takara aka hana ta, aka buga kati na zaɓe na jam'iyya, form aka ba wa Profesa Nentawe, ya ci amanar dimokuraɗiyya, ya ce shine shugaba, bayan ita kuma ta tsaya takarar na ita ma an ƙi zaɓarta, an hana ta form ta cike don ta zama shugaba. Muna gode wa Allah, ko muna kira da sauran shugabannin jam'iyyu na ƙasa, lallai su mu haɗu da wannan mata mai aiki domin a kawar da wannan tsari na zalunci. INEC ta daina recognizing mutum ɗaya, sannan jam'iyyu su daina ɗora mutum ɗaya akan mutane da yawa da zalunci, da ce wannan shine shugaba ko ana so ko ba a so. A dinga barin dimokuraɗiyya ta taka rawa sosai wajen samar da shugabanni ingantattu. Kuma kai ne mai girma da ta Hafsat Ɗanladi murna na kasance wata shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa, kuma muna addu'a Allah ya dafa mata, kuma muna addu'a za mu haɗu da ita mai aiki don mu ci da dimokuraɗiyya gaba a Najeriya.
To amma Dr. Hashim Suleiman Dungurawa, a matsayinka na ɗan jam'iyyar NNPP da kake riƙe da shugabanci, ta yaya za ka tabbatar da shugabancin jam'iyyar APC da ake ganin kuna fito da ɓangaranci bayan sun kammala zaɓen sun tabbatar da Nentawe a matsayin shugaba?
Ai wannan kammala shine aka ce an babbar da ƙura, wata ta zo ta nemi a sai mata da fom, an hana ta. Kaga dimokuraɗiyya an tauye mata haƙƙinta. Ina ta kai ƙara kotu, kuma take da buɗe sakatariyar ta ana ta kai mata mubaya. Duk masu son ci gaban APC ta gaskiya suna wajenta. Wannan yan jam'iyyar APC masu da bangiran suna hannun wannan wanda ya sa dimokuraɗiyya kananzir a cikin girki. Kaga ba daidai bane wannan.
To amma daga bakin ka ya kamata a ji ko kuma daga bakin 'yan jam'iyyar APC?
Yo ni ai ni ba maganar jam'iyyar APC ne, maganar Najeriya nake yi. Duk inda na ga za a tauye haƙƙin dimokuraɗiyya sai na yi magana. Kaji na ce na da jam'iyyar APC ne, amma magana muke ta tauye haƙƙin ɗan adam, kuma duk inda ga za a samu matsala dole a kai ɗauki. Me matsala?
Sassaɓa ka sassaɓa bace idan gwamna bai ɗauki Murtala ba, ya ɗauki wanda ka cikin waɗanda ake ba shi shawara, bai ɗauki Murtala Sule Garo ba, billahi lazi ina tabbatar masa, wallahi tallahi yayi kasassaɓa, cin zaɓensa a jihar Kano zai wahala. Gaskiya akwai su, akwai kuma da gingimu waɗanda wannan suna tasiri, musamman kamar Alhaji Abdullahi Abbas da yake rigima da Murtala. Murtala ba sa jituwa, ba sa abubuwa na fahimtar juna, wanda ni nan na san ba sa zaman lafiya a kwanakin nan, ɗan lokacin nan ba jin daɗin zama da su. To wannan ma ike so in ja hankalin mai girma Abdullahi Abbas da ya daina irin wannan rigima. Wannan rigima tsakaninsa da Murtala, sun yi zama na mutuntaka, sun yi zama na wato in haɗaka ta tafiyar gina siyasarsu, sun yi zama na mutunci. To kada ido ya rufe, ya zama cewar ido ya rufe akan wani abu, mutum ya dawo ya manta da zamantakewarsa ta baya. To salamu alaikum. Abinda ni zan ja hankali na dangane da shawara da nake ba mai girma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, na farko kwanaki na shigo na ba shi shawarwari, na haska masa cewar ya lura da halin da yake ciki. To yanzu ma dai shawara zan sake bashi akan irin abubuwan da ni nake kallo masa. To magana ta gaskiya, a abubuwan da suke faruwa akan fidda mataimakin gwamnan jihar Kano a wannan matsayi da ake ciki, ina ƙara jan hankalinsa da yi nutsu. In dai zaɓe yake so ya ci, in dai ƙuri'a yake nema a gurin al'ummar jihar Kano ya nasara, to magana ta gaskiya, magana ta gaskiya, ina gaya ma gaskiya ne fi sabilillahi, magana ta gaskiya, a cikin duk waɗanda ake kawo masa ya zaɓa ya ɗauki mataimakin gwamna, ba sama da Murtala Sule Garo.
Ina dalilanka?
Dalili na, Murtala Sule Garo ne maka wato jam'u a cikin jam'iyyar APC kaf, babu mutumin da yake da structure ta siyasa sama da Murtala Sule Garo. Murtala Sule Garo a gaskiya a jam'iyyar APC shi ya san mutane manya da yara, shi ya san matasa, ya san manya, kuma shi manya suka fi sani fiye da hulɗa da kowa, kuma yana da juriyar siyasa, yana da juriyar hulɗa da mutane. Don haka ba ƙaramar kasassaɓa ba ce idan gwamna bai ɗauki Murtala ba, ya ɗauki wanda ka cikin waɗanda ake ba shi shawara, bai ɗauki Murtala Sule Garo ba, billahi lazi ina tabbatar masa, wallahi tallahi yayi kasassaɓa, cin zaɓensa a jihar Kano zai wahala. Domin dalili, shi cin zaɓe ana aunawa ne, ana kawo mutumin da idan ka haɗa tafiya da shi za ka iya samun ƙuri'a, za ka iya samun wato rinjayen ƙuri'a. Yanzu misali, ai a kwana-kwanan nan, duk da dai ba wannan maganar da zo na yi ba, ai abokinmu, ɗan uwanmu, a mai girma a Murtala, mai girma shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya fita. Amma da ya fita, kaga ba a dinga damuwa da fitarsa mai zafi akan fitar da i ba, saboda a wannan tafiyar ma da aka yi aka haɗa combination ɗin jama'a na Murtala ne.
Alal hakika shi yake da kaso kusan 80 a cikin 100 na jama'ar da Gawuna za su ba shi gudunmawa. Da haka ina ba shi a mai girma gwamna shawara ya rabu da mutanenmu na jam'iyyar APC da suke kawo suka, suna kawo hasada, suna kawo maganganu na cewar kai ya zaɓi Murtala. To Murtala, magana ta gaskiya, idan ya ɗauke shi, in dai zaɓe yake so ya ci, ya fita kunyar al'umma, ya fita kunyar waɗanda ba sa so ya kai labari. In dai yana so ya kai labari, ya ci zaɓen nan, wallahi ba wanda zai ɗauko ya ci zaɓen nan cikin sauƙi sama da Murtala.
To amma misali, Comrade Mansur Soja, idan kana batun cewar 'yan jam'iyyar ku ta APC wasu ya kau da batu a kansu, kana da tabbacin kai ma zargin da ake na cewar wasu ne suke taɗe kabar shi Murtala ɗin akwai su a cikin jam'iyyar ku ta APC?
A'a, domin alaƙar da suka yi da wato Murtala, mu tare muka shigo muka gansu, domin mu lokacin muna tafiyan Malam Ibrahim Shekarau muka zo muka gansu tare a haɗe a jona, ba sa rabuwa, komai nasu ra'ayi ɗaya suke yi, ba wani abu da suke rabuwa a kansa. Amma sai gashi an samu farraƙo a tsakaninsu, abubuwa sun lalace. Da haka ina jan hankalin shi mai girma Abdullahi Abbas, wannan al'amari da yake faruwa tsakaninsa da Murtala, ya mai da wuƙaƙensa baya, ya mai da su, ya daina wannan yaƙi. Da haka muna da labarin duka irin abubuwan da yake faruwa. Da haka sannan ma duka hatta irin su Barau Jibrin da sauran ire-iren su da su yi haƙuri su bar Murtala ya zama in dai nasara suke so. Amma idan ba nasara suke so ba, wallahi ɗaya bayan ɗaya su sun san cewar ɗaya bayan ɗaya Murtala ya fi duk wanda za a ɗauko wato a kawo a cikin jam'iyyar nan a ce a haɗa da shi ya zama deputy gwamna. Suna gudun Murtala ne kai ya samu wannan ƙarfi, ya samu wannan dama, domin Murtala an san cewar mutum ne mai ƙoƙari, mai haɗa jama'a. Kuma lokacin da yake kwamishina local government, ai an ga yadda ya dinga haɗa da Abdullahi Umar Ganduje mutane. Wallahi wani abin ma zan ce maka, ba dan Ganduje ake yi ba, wallahi dan Murtala aka dinga yi. Domin mu kanmu da muka dawo muka rungume, muka tsaya tsayin daga harkar nan muka yi ta, wallahi mun ba da gudunmawa kusan da kaso 100 ta hanyar Murtala ne, ba ta hanyar Ganduje ba. Inda Ganduje, inda dan ta Ganduje ne, waɗansu ba za su yi harkar ba, saboda Ganduje ba sauraron su zai ba, ba mu'amala yake da su ba. Amma Murtala duk inda kake zai bi ka, gidanka ne zai bi ka, waya ce zai maka, duk wani abu da ya taso zai saurare ka. To wannan haka ake so ga mutane. To shi yasa nake so in ja hankalin shi gwamna, waɗanda suke kitimurmura, suke zagon ƙasa, yau ɗin nan in ya ji saƙona, wallahi wallahi ya ƙoƙari ya tabbatar da Murtala, ya zaɓi Murtala a cikin zaɓin da aka bashi. Idan ya zaɓi Murtala, ya zauna lafiya. Idan ko ya ƙi zaɓin Murtala, to fitina ba ta ƙare ba. Kunamar da ake cewa in ya ɗauki Murtala ya saka a wandonsa, haka na ji ana cewa wai in ya ɗauki Murtala ya saka kunama a wandonsa. To wallahi idan ya ƙi ɗaukar Murtala, to sannan ne ya saka maciji a wandonsa, ba kunama ba.
To amma misali, Mansur Soja, sa yake wai batu suke na cewar kowa yana so ya ɗauki wanda zai yi biyayya. Ya ce wai gwamnan jihar Kano kamar ya fi buƙatar shi Falgoran, la'akari da yadda ake kallon sun to kuma akwai alƙawari tsakani.
Wannan ya rage gare shi. Mu dai mun gaya maka gaskiya a hira ta kwanaki. Idan ya ce zai yi tuwon mansa ko ni ya ɗauka ibaya a Kwankwasiya, to ya tabbatar za a naɗe hannu da a sa masa ido. Wannan shi ne abin da zan faɗa. Salamu alaikum. Don haka idan ya ji wannan nasiha ya ɗauka a ɓangaren mu, fa ni'iman. In ya ƙi, ya ce shi dukan shi zai ci ƙwarai ya ci da gwamna, to gaskiya shi zai tuƙinsa kamar inda na faɗa, ba za mu ɓoye ba.
To yan jam'iyyar ta APC da kake zarcin cewa kamar suna marawa shi gwamna baya wajen cewa kai ɗauki Murtala, su ba su ya dafa mai a ci zaɓen 2027?
A su suka sani. Ni da na san idan aka tafi a haka, Murtala shi zai zama wakilin mutanen APC, shi zai zama kyakkyawan wakili a ɓangaren APC, domin shi ya san mutane, yake da hulɗa da mutane. Idan ba su yi haka ba, ni ba abin da zan sake gaya Abba, sai mu sa masa ido. Allah ya kai mu lokacin zaɓe, sai an jima.